To yanzu saboda Allah, wane tauhidi Gawuna zai gaya wa mutum, malam? Wane tauhidi Gawuna zai gaya wa mutum? Ka zo yanzu ka duba abin da Ado Doguwa ya yi, amma yanzu an kama shi, kai ne ka fara zuwa ƙoƙarin karɓo belinsa, saboda kuna jam'iyya ɗaya, zai yi ma amfani a lokacin zaɓenka. Kuma ka fito komai kana cewa a bawa Allah, in ba a samu ba Allah ne, in an samu Allah ne, mafi alkhairi kaza. Ai dama na faɗa. Na yi bidiyo kwanaki. Na ce to ni Gawuna ban san sanda ya zama malamin tauhidi ba. Mu dai mun san da Allah ya tashi jarraba Gawuna a tauhidi, Allah ya jarraba shi kuma faɗuwa yayi. Suka faɗi, mulki ya kasa haƙuri da shi aka je aka yi aka samu sakamako. Irin abin da matasa ne suke zuwa su yi, su ma kuma matasan galibi masu yin irin wannan abin wanda ake bai ƙwaya ne, a yi kaza a yi kaza. Ka zo kana da immunity da kariya, kana mataimakin gwamna currently mai ci, da kai aka je aka yi irin abin da wannan yaran suke. Kuma yanzu ka zo neman buƙata gurin mutane da gurin Allah, ka miƙa al'amari zuwa ga Allah, babu laifi. Duk yanda mutum yake idan ya zo buƙata haka ake so ya roƙi abin zuwa ga Allah, ya miƙa abin zuwa ga Allah. Amma abin tambaya a nan, yaya kana yin magana kuma kana dawowa kana warware ta aikinka? Ko kisan kai yayi yau, idan aka dawo aka ga cewa ya wayi gari yanzu ya zama salihin bawa, yana yin abubuwa na irin mutanen da ake buƙata kaza kaza da sauransu. To kaga ba ka hukunta mutum ka ce wannan mutumin ba mutumin kirki ba ne saboda ya taɓa yin kaza. Wannan afallahu amma salaf, Allah yana yin afuwa akan abin da ya wuce. To amma abu ne ka zo currently bayan kana wannan maganganun kuma sai a ringa ganin ka a cikin yanzu. Idan ka kalli daga wata 6 zuwa yau, irin maganganun da yake yi a cikin mutane da wanda yi a gaban 'yan jarida wajen debate, ai kaga da yanayin dattakonsa da farin gemunsa, ai za ka fahimci cewa kamar irin siyasar da Ado Doguwa ya yi a ajiye jam'iyya, za ka yi tunanin cewa shi irin su Gawuna su za su fi kowa tsanan irin wannan siyasar, su za su fi kowa adawa da irin wannan siyasar ta ta'addanci. Kan mu damu da abin da yi a lokacin zaɓen 2019, tunda kalmominsa na daga wata 6 zuwa yanzu sun nuna ya bar wannan layin, ya dawo irin layin da ake buƙata. To amma sai ya zama wanda zai biya ma buƙata, ka zo kana son ka karfafe ka bai kariya saboda wata riga da kake ita, ka bai kariya, ka bai ɗan ta'adda wanda ake zargin ya ɗauki rai, wanda fa ya kashe ɗin nan iyayen wasu ne, ƴaƴan wasu ne, mazajen wasu ne, ka ɗauki ransa har lahira sun mutu. Ko me za a yi, wa'annan mutanen ba za su dawo ba, an cuce su, an cuci iyalinsu. Kuma kai da kake wannan kalmomin tauhidin, kuma kawai a ganka kai ka fara kaiwa wannan mutumin ɗauki saboda zai ma rana. Aka ga wanda zai da wannan tauhidin. Ni ban ga yadda za a yi tauhidin Gawuna ya zama tauhidi irin wanda mutane za su aminta da su karɓa ba. Dama a yanzu ma bai fito ya hakan ba, ya ta kaya. To dai haka mu a taƙaice abin da muke cewa, wannan tsarin da hukuma ta yi akan Ado Doguwa ya yi daidai. Kuma in har hukuma, tunda hukuma muka ga ta tura gidan yari, to mun yadda har zuciyarmu da gaske take. Domin ba a fiye tura manyan mutane irin su Doguwa gidan yari ba. Ko ka ji an ce an kama su, awa 3 4 ne sun dawo. Amma a ce yana Goron Dutse a burtun tare da 'yan iska wanda ake zargi ta'addanci irinsa, to wannan iya nuna cewa da gaske ake. Mu mun gamsu da wannan tsarin. To kaga bai kamata a ga mataimakin gwamna dan iya da wata riga ya je iya ƙoƙarin ya karya wannan ƙwarin gwiwa da talaka yake da shi akan cewa ga an fara taimaka mutane ba. Ai wannan ba daidai ba ne ba.